نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 20 ga watan Almuharram a wannan shekara ta 1427 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 18 ga watan biyu shekara ta 2006 miladiyya, don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Darasin da ya gabata, idan ba a manta ba, mun tike ne a ƙarshen babun nahayi an su'alil imarati wa ikhtiyari talkil wilayat. Mun ƙarshe da ƙarshen makaranta ko idza lam yata'ayyana alai, idza lam yata'ayyan alai aw tad'u hajatun ilai. Yau kuma za mu tashi babu hassi sultani wal qadi wa ghayrihima min wilayat al umur على اتخاذ وزير صالح وتحذيرهم من قرناء السوء والقبول منهم. Haka ne ko? Wannan kuma shi ne darasi na 86. Babu hassi sultani wal qadi wa ghairihima, babun da ke zaburar da shugaba shine as-sultan, kamar sarki ko hakimi ko kuma gwamna ko shugaban kasa. Dukkan wanda yake shugaba ne kuma yana da ikon naɗa waɗansu makamai a ƙarƙashin babban shugabancinsa, shi ne ke amsa sunan sultan. Kaga sarki a masarautarsa sultan ne, gwamna a jiharsa kuma sultan ne, don yana da ikon naɗa wani ko ya cire wani akan wani mukami cikin mukamai waɗanda za su zanto hidima ne wa jama'a. Babun da yake magana akan hassi sultan, zaburar da shugaba, wal qadi da kuma alkali, wa gairihima da waninsu, min wulatil umuri, cikin majibinta lamurran mutane. Babin da yake magana akan zaburar da su ala ittikhadhi wazirin salihin, a bisa garkar mataimaki na gari. Sarki ya riki hakimi na gari, gwamna ya riki kwamishinoni da famanan sakatarori na gari, daraktoci na gari, shugaba na ma'aikatu na gwamnati daban-daban su ma duk su zama na gari. Wa tahdhirihim min qurana'i su, da kuma tsoratar da su shugabanni din ko sarakuna din ko alkalai din, min qurana'i su, daga munanan abokanai, abokanai waɗanda suke bara gurbi cikin jami'an gwamnati, wal qabul minhum, ko karɓar shawara a hannunsu. Wato wannan babi zai faɗakar dangane da muhimmancin shugaba da yake da ikon naɗa mukami a ƙarƙashinsa, lallai ya naɗa mutane ne bisa ga cancanta. Kare tana cewa wani abokina ne, ko mun yi makaranta da shi, ko mun yi aiki da shi, ko ɗan uwana ne, ko makwabcina ne, ko mun fito shiya ɗaya ko gari ɗaya ko jam'iyyar siyasa ɗaya. Duk waɗannan ba su ne ababen da ake yin izina ba a musulunci dan baiwa mutum mukami. Abin da ake yin izina dan naɗa mutum a bashi mukami, cancantarsa, ya dace ta fuskar aikin, ya san aikin, sannan yana da ƙwazo da himma, sannan yana da amana, ba maci amana ba ne. Wannan shine abin da ake buƙata kafin a naɗa mutum mukami. Ko jam'iyya ɗaya ake yi ko ba jam'iyya ɗaya ba, ba sharaɗi ba ne ba cewa sai ya zanto jam'iyyar ku ɗaya. Wannan ana magana ne a addinance dama, kaga magana a addinance ba ta da alaka da jam'iyyar siyasa. قال الله تعالى، Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin littafinsa mai girma: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. الأخلاء dukkan masoya, dukkan makaunata juna, yawma idin a wannan yini na ranar tashin kiyama, ba'dhum li ba'din adu, sashin su za su zama masu adawa da sashi, ɓangaren su zai zanto mai gaba da ɓangare, illal muttaqin, sai waɗanda suka gina alaƙar su akan tsoron Allah, akan takawa, akan dacewa da juna wajen imani da aiki na gari.
Duk wanda alaka su da juna kan haka suka gina ta, to ita ce alaka da abokantaka mai ɗorewa. Amma dukkan wanda aka gina ta don wani dalili na daban ba takawa ba, kuma ya ci karo da takawa, to wannan abokantakar iyakacin ta nan duniya, amma ranar tashin kiyama za su zama abokanan adawar juna, suna tsine wa juna. Yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'dha wa ma'awakum an-nar wa ma lakum min nasirin. Ranar tashin kiyama sashin ku zai kafirce ma sashi, sashin ku ya tsine wa sashi, sannan makomar ku zanto wutar jahannama. Allah ya tsare. Wato wannan aya malam ya lura da fadinta cewa tunda dai abokanan juna dukkan inda suke sashi zai zama abokanan adawa ga sashi a ranar tashin kiyama sai masu takawa. A ce wannan sai nuna dukkan wanda zai abokance ka ya zanto mutum ne na gari, ya zanto mutum ne mai takawa. Wato kenan faɗin ayar ya shafi dukkan wanda zaka baiwa mukami, dukkan wanda zaka nada mas'uliya, ba wai shi kake so ka yi wa gata ba, kana so ka yi wa jama'ar da suke ƙarƙashin ikonka gata ne. Kaga dole ka zaɓo wanda zai wa jama'a aiki da ƙwazo da himma, wanda ba zai ci amana su ba. Amma idan ka zaɓi mutum dan kai shi kake so ka yi wa gata, to a nan ka ci amanar su ɗaruruwan jama'a ko miliyoyinsu, wanda ya kamata su ci moriyar mukamin da ka bashi don ya musu aiki, don ya musu hidima. An Abi Sa'id wa Abi Hurairah radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: ما بعث الله من نبي ولا استخلف من خليفة إلا كانت له بطانتان، بطانة تأمره بالمعروف وتحضه عليه، وبطانة تأمره بالشر وتحضه عليه، والمعصوم من عصم الله. Wani hadisi an karɓo shi daga Abu Sa'id al-Khudri, shi da Abu Hurairah, Allah ya kare da a gare su. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce, ma ba'atha Allahu min nabiyyin, Allah bai taɓa turo wani annabi ba, wala takhlafa min khalifa, Allah bai taɓa halifantar da wani halifa da zai maye gurbin wani annabi ba, illa kanat lahu bitanatan, face sai ya kasance yana da abokanan shawara iri biyu. Bitanatun ta'muruhu bil ma'ruf wa tahudduhu alayhi. Nau'i na farko na abokanan shawara waɗanda za su rinka horansa da abu na gari kuma suna zabarar da shi akan aiki na gari. Wa bitanatun ta'muruhu bi sharri wa tahudduhu alayhi, da kuma nau'i na biyu na abokanan shawara waɗanda za su rinka horon shi da yin sharri kuma suna zaburar da shi, suna kwaɗaitar masa yin sharri. Wal ma'sumu man asama Allah, ba tsararre sai wanda Allah ya tsare shi kawai. Wato abin da wannan hadisi ke nufi, dukkan wani mai mukami, dukkan wani sarki ba sarake a fadarsa, dukkan wani hakimi a gundumarsa, ka dukkan wani mai mukami ko gwamna ko shugaban karamar hukuma, duk wani shugaban jama'a sai ka samu yana da mashawarta iri biyu. Na farko mashawarta na gari, waɗanda kullum alkhairi suke ƙoƙarin su ɗora shi a kai, in sun ga zai sharri su hana shi. Sannan kuma a gefe ɗaya yana da abokanan shawara sun suke ba na gari ba, kullum sun suke su ɗora shi kan sharri. Sannan in sun ga zai manta sharrin su tunatar da shi, in ya zo kuma za a yi sharrin su karfafe shi har sai sun ga an yi hankalin su zai kwanta. Haka manzon Allah ya nuna babu wani shugaba face irin wannan tsarin. Sai manzon Allah ya nuna babu tsararre sai wanda Allah ya tsare shi. Ma'ana ba tsararre kararre daga cikin shugabanni wanda ba zai fada tarkon abokanan shawara ba ta gari ba sai wanda Allah ya tsare shi. Shine kawai zai Allah zai tsare shi daga fadawa cikin tarkon abokanan shawara waɗanda suke bara gurbi, waɗanda suke ba su da kirki, waɗanda kawai maslahar su suke dubawa me za su samu a wajen shugaba, amma ba wai mai jama'a za a yi wa jama'a aiki ko ya za a gyara ingantacciyar hanya ta kiwon lafiyar su ko hanyar bayar da ilimin 'ya'yansu ko tabbatar da tsaro a cikin garurukansu ko gyara hanyoyi na zirga-zirgar su ko samar da ruwan sha da sauran ababai na more rayuwa, ko alama ba wannan ne a gaban su ba. Galibi sukan je ne su raba dare tsakaninsu da mai mulki don saboda su bukatunsu na karan kansu, don su ga an zalunci ne, don su ga an yi wa wani ba daidai ba, don wata kwantacciyar gaba da ke tsakaninsu da wane su ga sun cutar da shi, sun yi amfani da kusancinsu da mai mulki don a cutar da shi. To kaga nan dole mai mulki ya hasara ke. Ba duka mutumin da ya zo ce zai ba da shawara ba ne ba Zai zanto cewa shawarar da zai bayar ta gari ce. Sannan ba dukkan mutumin da zai bayar da mummunar shawara ba ne wai zai zo ya ce sharri yake so yi. Zai zo ya ce maka shi alkhairi yake so. Ko da munafikai ba abin da suka ce za su kai inna ma nahnu muslimun. Mu ɗin nan masu son kawo gyara ne. Allah ne kawai ya kare ta su a gane ce ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Ƙarya suke, mabarnata ne, babu wani gyara da suke son kawo. Da haka ba wani mai mummunar shawara da ya zo ce wai na zo dan in baka mummunar shawara, ko na zo don in dora ka akan sharri, ko na zo don in dora ka akan abin da bai dace ba. Daɗin baki zai maka da maganganu da kai kuma a nan gurin idan Allah ya maka muwafaka sai ka kwatanta tsakanin abin da yake faɗa da kuma abin da yake shine zai iya yiwuwa da sauransu. Kuma a nan gurin dole sai ka yi ƙoƙarin yaƙi tsakaninka da zuciyarka, ka yi ƙoƙarin yaƙi tsakaninka da shaitan. Domin ɗan adam galibi baya son jin alkhairi, ya fi son ya ji sharri. Kuma sai ka faɗa masa alkhairi so 1000 bai yadda ba, amma idan aka faɗa masa sharri so ɗaya sai ya yadda. Yanzu idan na zo na ce ai wane yau ya kyautar da rabin dukiyarsa, ba ce kai Allah wannan ba dai haka ba ne ba. Ya za a iya kyautar da rabin dukiyarsa yanzu in dai ba lokacin sabai ba, waye zai iya rabar da dukiya? Zai iya yiwa a samu mai ƙarfin imanin da zai wannan. Amma da na zo na ce ai wane yau ya yi sata, ai wane yau ya yi barna, ko da shi ne limamin Makka, ko da shi ne mai kiran sallah a masallacin Madina, lallai ai dan adam tara yake bai cika goma ba. Wannan kafar shaidan zai buɗe dan ya bani dama in yi tawili in yadda yayi sharri. A wajen alkhairi na ki yadda, amma a wajen sharri nan take na yadda. Wanda ya kamata in akkasa haka, wato ya zanto sun kuyan haka shi da abin da zai faru. Abin nufi yayin da aka ce yayi sharri in nuna ban yadda ba, in na san zahirin sa alkhairi ne, har sai na samu kwakwarar hujja wanda ba zan iya ture ta ba. Idan an ce min kuma ya alkhairi kuma in nuna yadda in kyau, to haka ya kamata in yi tsakanin na da ɗan uwana mummuni wanda yake zahirin sa aikin alkhairi ne. Amma yau mutane galibi ba. Allah ta wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an karbo daga ummuna Aisha Allah ta kare da a gare ta. Tace manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idza arada Allah bil amiri khairan ja'ala lahu wazira sidqin in nasiya zakkara wa in zakara a'ana wa in arada bihi ghayra dhalik ja'ala lahu wazira su'in in nasiya lam yadhkurhu wa in zakara lam yu'inhu. Rawahu Abu Dawud bi isnadin jayyidin ala shart Muslim. An karɓo hadisi daga ummuna Aisha Allah ta kare ta gare ta. Tace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce idza arada Allah bil amir khairan, idan Allah ya yi nufin alkhairi ga sarki ko shugaba, ja'ala lahu wazira sirkin, sai ya sa masa mataimaki na gaskiya. Kalmar wazir kalma ce ta larabci, muka hausantar da ita mukan ce wazirin Kano ko wazirin Katsina ko wazirin Daura, amma asalin kalmar waziri din daga almuwazara ne. Almuwazara a cikin harshen larabci na nufin almu'awana, taimako, agaji. Da haka idan an ce waziri na gari ana nufin dukkan wani mataimaki. Ba lallai ba ne ya zanto sunan mukamin shi waziri, ya iya zantowa waziri ne, ya iya zantowa galadima ne, wato yin abin ya shafi sarki kenan. Ya iya zantowa kwamishina ne, ya iya zantowa darakta ne, ya iya zantowa famsek ne, ya iya zantowa wani kaza ne, yin abin ya shafi gwamna kenan. Mataimaki ne kowane irin mataimaki, domin dukkan wanda ya riƙe wani babban mukami a wata ma'aikata yana tallafawa gwamnan jiha ne. Kwamishinoni a jiha dukkanin su mataimaka ne na gwamna a fakaice. Sannan manyan daraktoci a manya-manyan ma'aikatu na gwamnati inda suke buƙatar manajin darakta, su ma ai mataimaka ne na gwamna, wakilansa ne a wajen a fakaice. To idan Ubangiji ta'ala ya yi nufin shugaba da alkhairi sai ya sa masa mataimaki na gari. In ɗaya ne ya zama na gari, in ma biyu ne su zama na gari, in ma sun zama goma to su zanto zahirin su alkhairi ya fi yawa sama da sharri. Baya hana a samu kuskure tattarar ɗan adam, amma janibin alkhairin su shi ya fi rinjaye sama da janibin sharrin su. Duk shugaban da Allah ya so da alkhairi, duk gwamnan da Allah ya so da alkhairi, sai zanto ya sa masa yan kabinet na gari masu gaskiya, wanda za su iya masa musu in sun gaza ya farda, za su taimake shi in sun gaza ya gaskiya. Bayan da za a yi su koye ya zance a gaban shi ba su faɗa ba, ya zo ya kawo shawara ba ta dace ba su yi shiru, sai sun faɗi gaskiya. In ba ta dace ba a gaban su za su faɗa, amma ba waɗanda a gaban su ba za su yi yassa your excellency ka kaza kaza kaza. In an tashi kuma a ce kaga wannan abun ba bai dace ba, in sun koma su biyu gefe ɗaya kenan. Wannan ba mataimaka na gari ba ne ba a kowace jiha a kai shi.
Ba mataimaka ne na gari ba. Manzon Allah dai ya ce idza arada Allah bil amir khairan, idan Allah ya nufin alkhairi ga shugaba, ja'ala lahu wazira sidqin, sai ya sa masa mataimaki na gari. In nasiya zakkara, in shugaba ya manta da wani abu na alkhairi sai ya tunatar da shi. Shirin karda an manta ba ai kaza, ya excellency an manta da abu kaza, ai an manta an yi alkawarin ko za a yi abu kaza, ai an taɓa yin bayani a gaban jama'a, ya shiga rediyo da talabijin cewa za a yi kaza, ya kamata ko a ga an yi wannan abin, don ko babu komai dai mutane sun haddace cewa an faɗa za a yi, kuma gashi lokaci na tafiya ba a yi ba. Wa in zakara a'anahu, in shugaba ya tuno da alkhairin sai ya taimaka masa duk iyakacin ƙarfin sai abin ya ci nasara. Wa idza arada bihi ghayra zalik, idan Allah ya yi nufin kishiyan hakan ga shugaba, ja'ala lahu wazira su'in, sai ya sa masa mummunan mataimaki wanda ba na gari ba. In nasiya lam yuzkurhu lam yuzakkirhu kai in nasiya lam yuzakkirhu, idan ya manta ba zai sanatar da shi ba, sai ya ƙyale shi. In shugaba ya manta da alkhairi ba zai sanatar da shi ba, sai ya ƙyale shi, ya kidaya shi cikin abubuwa na kurakurai da ake yi muna gani, ya lissafa ya aje. Wa in zakara lam yu'inhu, idan shugaba ya tuno da alkhairin ko ba zai taya shi aika ba, ƙarshe ma zai ƙoƙari ya daƙile ayyukan gwamnati din dan kar gwamnati ta nasara. A wannan lokacin da muke ciki ne mawahalci ake samun mutanen da suke cikin gwamnati ba don suna son ta ba, sai kawai don su karya ta, don su tara laifukanta. A wannan lokaci ne ake samun mutumin da kila kullum ana ganin shi da shugaba kuma baya tare da shugaban a cikin zuciya. A zahiri kawai ke tare da shi, amma baya fatan ya ga shugaban ya ci nasara akan duk abin da ya sa a gaban wani kyakkyawan kuɗi. Kuma amma yana ganin lokaci bai yi ba a ce ya fita yanzu. Dan idan ya fita yanzu to zai bayar da dama a sa wani wanda za a gyara barnar da wurinsa shi ya haifar da ita. Gare bari sai lokaci ya kure ta yadda in ya fita ma ko an kawo wani ba yadda zai iya yi. A yanzu ake da irin wannan sharrin a cikin mutane. A nan gurin abu kai kila wani dalili ne daga cikin dalili na gaba tsakanin su da wannan shugaba. Kila wani dalili ne na siyasa, bambanci tsakanin jam'iyya da jam'iyya. Kila wani dalili ne na goyon baya tsakanin wani da wani a cikin jam'iyya ɗaya. Tunda yanzu babu jam'iyya ɗaya da take nan da haɗe. Jam'iyyar da take da ƙarancin rikici ita ce idan ta rabu gida biyar. Wannan tana da ƙarancin rikici. Amma in ba haka ba, ai jam'iyyun mu duk sun watsa, duk sun lalace gaba ɗaya. Duk a hargitsa ake, a tarwatsa ake. Da haka yanzu dan ana jam'iyya ɗaya baya nuna cewa wai ba a adawa. Yanzu adawa a cikin jam'iyya take, ba sai an samu bambancin jam'iyya ba. To kaga wannan ai ba ƙaramin sharri ba ne. To wani akan wannan sai ya manta da cewa wannan aikin da aka dora ni akai amana ce ta jama'a. Da haka gani yake idan ya taimaka aikin ya ci nasara, kai tsaye wannan shugaban ne zai samu credit. To shi kuma baya son haka. Ya zai yi daƙile abin, ya zai yi sabotajin din abin, ya za a yi duk ya kawo wani nuku-nuku a cikin abin kar abin ya ci nasara. Amma inda zai tuno cewa amanar jama'a yake ci, da lokacin da za a naɗa ka abu, in har ka san za ka iya yi, shikenan sai ka karɓa ka ci gaba da yi. In har ka san ba za ka iya yi ba, saboda kai rago ne, saboda wani dalili cikin dalilai, saboda raunin imaninka, wallahi tallahi abin da ya fi maka alkhairi shine ka ajiye ka ce ba zan iya yi. Ai a nan muka karanta hadisin wani balaraban ƙauye daga cikin mutane, wani kai bakin fata cikin mutanen Madina lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya naɗa shi muƙami, sai kuma ya ji Annabi na faɗakar da mutane dangane da dukkan wanda aka baiwa wata amana ta jama'a, shugabancin jama'a, sai mutum ya ɓoye allura ko abin da ya fi allura girma, to za a kawo shi ana yana rataye da wannan abin da ya ɓoye a wuyan ranar tashin kiyama don a yi masa fallasa. Sai wannan mutum ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, nauyin da ka ɗora mun, shugabancin da ka naɗa ni, riƙe kayan ka, bana so. Yace ya zaka ce bana baka so? Yace a yanzu na ji kana faɗa da bakin ka fa cewa dukkan wanda ya ɓoye wani abu sai ya zo da shi ranar tashin kiyama daidai da wanda ya saci dukiyar ganima kafin a raba. Ya ce bihi yawmul qiyamati gululan, zai zo da shi a rataye a wuyan ranar tashin kiyama. Manzo Allah ce ƙwarai, abin nan da na faɗa shi nake ƙara maimaita yanzu. Duk wanda muka naɗa kan wani mukami, muka ɗora masa wani nauyi na aiki, to dukkan abin da ya rataye da wuyansa ya kawo shi, komin kankantar sa komin yawansa.
Abinda doka da ka'idar aiki ta bashi na albashi ya ci, abin da ko doka da ka'idar aiki bata bashi ba, to idan ya ci haramun ne. Ina ƙara jaddada maka wannan a gaban ka. Wannan mutumin sauke mukamin ya ya ce shi ba zai iya ba. Kaga wannan shine kwanciyar hankalin dan adam. Duk abin da ka san ba za ka iya ba sai ka sauke, dan amana ce. Za ka zo ran tashin kiyama kuma za a tambaye ka akai. Kuma ranar da za a tambaye ka baka da wani uzuri za ka bar a gaban Allah. Ba za ka ce ba Ubangiji duniya ce ta lalace. Ba za ka ce ba Ubangiji Najeriya corruption yayi yawa tun daga sama har ƙasa, tun daga fadar shugaban ƙasa har zuwa ga masu duk corruption ake. Wannan baya zama uzuri a gaban Allah ranar tashin kiyama. Ba za ka ce ba Ubangiji albashi na ne baya isa ba. Ba za ka ce ba Ubangiji kaza, duk wannan ba zai fice ka ba gaban Allah. Idan albashin ka baya isar ka hada aiki biyu ma, ko a koyi ka rinka yin nabi, rinka yin wata sana'a mana, samu jari ka hada kai da matarka mana, ka rinka sarrafa wani abu a cikin gida kuna yi tare, ana tafiyar da rayuwar a haka, a ci dai a koshi, a yi sallah guda biyar akan kari, a yi zikiri, a yi hailala, a yi salatin annabi, a mutu a shiga aljanna. Akwai abin da ba wannan ba? To shikenan sai a ce dole sai an ci daɗi ko ta hanyar haramun ne, dole sai an shiga mota ko ba kuɗin shiga, ko motar dole sai iri kaza, kuma gida dole sai anguwa iri kaza. Sannan ko mutum ya ce larura ce, ai abin ya zama larurar rayuwa, in ba kaza, in riga ma baka sa mai kyau ba za a buɗe ma ƙofa ba in ka taho. To amma buɗe ma ƙofa ba ka koma mana, wace sai ka shiga? Dole sai ka shiga kuma. Duk waɗannan uzurruka ne shi ɗan ke ba mutane, wallahi ba za su zama karɓaɓɓu ba gaban Allah ranar tashi kiyama. Da haka yau babu abin da yake da wahala irin mulki, don ba yadda za a yi mai mulki ya gane mai zai da gaske. Mutane ba sa motsi yau sai da kuɗi. In ka ba su kuɗi su yabe ka, in ka hana su su zage ka, ta za ka gane suna son ka? Duk wanda kake gani yana kumfar baki a kanka, ka ce da shi to wane kirawo shi, ka ce wane aikin nan da aka ɗora maka yau shekara 3 babu abin da muka jin su. Hakikanin gaskiya tunda amanar jama'a ce wannan, ba aikin gidana ba ne. In aikin gidana ne kamar a ce kai manajan gidana ne ko manajan gona ta kaji, sai an ajiye ka kai tai. Wannan ban ci amanar kowa ba ne, na ga dama na buɗa ma dan ka ci abinci, amma wannan ba maganar in buɗa maka ba ne ka ci, magana ce ta haƙƙin jama'a. Kai kuma ka kasa, akwai waɗanda suka tantance ka, ka taimaka min ka sauka, zan sauke ka kan ranka ya ɓaci, ba yau ina kin ka ba ne ba, so nake ka tsira a gaban Allah, kar Allah kama ka da laifi gobe kiyama. A kawo wani a zo a naɗa wannan din ya masa hannun ƙoba, dan Allah daga nan zai ƙara ganin wannan kan wannan da gashi. To ya za ka gane wannan kuma ita ce soyayya kenan? Duk ƙarya ce, ba wani soyayya ta gaske, ba wani soyayya ta gaske. Shi yasa idan ka je kana musu magana ba sa gane kai kana ƙaunar su, saboda baka iya munafunci ba. Ƙauna ta shiga cikin munafunci, sai in kayi munafunci, sai in ka zuga mutum ka faɗa abin da bai yi ba ka ce yayi, sai ka kai mutum kamar matsayin wani halifa ko cikin khulafa'ur rashidun ko kuma khulafa'u bani Abbas, ka ce mutum ko yayi kamar Sardauna ko shine Sardaunan zamanin sa ko shine mujaddadin wannan karnin, to shikenan sai mutum ya murmushi, kai wani na cikin masoya, saboda kai ƙarya wai ka shiga cikin masoya. Wallahi in muka tafi haka muka mutu, inda duk duniyar nan za ta kafirce, a mutu akan kafirci, Ubangiji ta Allah da ya jefa mutane mutu bai asara ba, kuma wanda zai ce musu dan me dan bayan sa yana da cikakken iko. Kar mutane su ɗauka sun yawan da za su yi wa Allah kurjini saboda yawan mala'iku ya fi su. Tun daga ranar da Allah ya halitta sammai da ƙasa zuwa yau, babu wani yini da rana ke fitowa cikin sa face mala'iku 1000 sun shiga Baitul Ma'mur a saman duniya ta farko, sun yi dawafi sun fita, gobe wata dubun ce, jibi wata dubun ce, daga nan har kiyama ta tsaya. Waye zai iya lissafin wannan adadin? In duk ba bil adama ban kasa mala'iku ba sun yi bayi ba. Sannan kar ka kalli mutane, wane ya halaka, wane ya halaka, dan wane ya halaka kai ma dole sai ka halaka. So kake kai ka tsira. Domin inda a cikin duniya ne aka sa wani daki wa aka tunna wata wuta a daki, ga mutane uku a cikin sun kasa fitowa, baka ta tunda wannan za su tafi bai kamata su tafi su kaɗai, bari in bi su. Ka buɗe windo da ƙarfin tsaya ka faɗa cikin ɗakin nan wuta tana ci, ba za ka yi haka ba. To kuma sai ka zo ka shiga wutar lahira a cikin wannan yanayin, wane ya faɗa cikin halaka, kai ma dole sai ka halaka. Allah ya rufa mana asiri.